Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a zauren majalisar a ranar Talata. Gwamnan jihar Kano ya sauke wasu daga cikin kwamishinoninsa tare da sakataren gwamnatin jihar. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano, Karota, ta kama wasu mutane da suka farwa jami'anta tare da gurfanar da su a gaban jami'an 'yan sanda. Majalisar Wakilai ta kafa wani kwamiti da zai yi bincike akan hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa, kwastam. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis, 10 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a zauren majalisar ranar Talata. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio shine ya bayyana haka a zaman majalisar na yau Alhamis. Akpabio ya ce shugaba Bola Tinubu ya shirya gabatar da kasafin kuɗin a ranar Talata 17 ga watan Disamba da muke ciki. Sannan za a gabatar da kasafin kuɗin a zauren majalisar wakilai ta tarayya. Akpabio ya umarci kwamitin kuɗi da tsare-tsare na majalisar da su shirya tattara bayanai a cikin mako guda. Daga cikin batun da za su tattauna, wato za su tattara bayanai a kai, akwai sa ran siyar da gangar mai kan dala 75, sauyin dala guda kan naira 1,400 da samar da ganga miliyan 2.06 a kullum. Majalisar Zartarwa a ƙasar dai ta fitar da kasafin shekarar 2025 da ya kai naira tiriliyan 47.9. Wata babbar kotu a Abuja ta yanke hukuncin ɗaurin shekara guda ga wani mutum bayan samun sa da aikata damfarar dala 115,000. An yankewa Prince Humphrey hukuncin zaman shekara guda a gidan ajiya da gyaran hali. Alƙalin kotun Justice Abba Aliyu ne ya yanke hukuncin bayan samun wanda ake zargi da aikata laifin. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ce ta gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu. Wanda ake zargin dai ya yi basajar nuna cewar shi mace ne mai suna Jessica Allen. Lamarin ya fara shekarar 2022 da a Abuja. Laifin da ake zargin sa da shi ya ci karo da sashe na 321 na kundin dokokin birnin tarayya Abuja. Sai dai alƙalin ya baiwa wanda ake zargin zaɓin biyan taron naira miliyan 1. Majalisar Wakilai a Tarayyar Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai yi bincike kan hukumar hana fasakori kan zargin cin zarafin 'yan ƙasar. Majalisar ta kafa kwamitin haɗin gwiwa da ya haɗa da sauran jami'an tsaro domin bibiyar al'amuran yadda jami'an hukumar ke gudanar da aikinsu. Majalisar ta baiwa kwamitin tsaro gudanar da cikakken bincike akan zargin da ake yi wa hukumar, musamman waɗanda ke kan iyakokin Najeriya. Haka zalika za a tabbatar an gano yadda ake aikin tare da kwatanta yadda wato doka ta ba su dama da kuma kare haƙƙin ɗan adam. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Sesi Wukan ya gabatar a zaman majalisar da jiya Laraba. Ya ce sashen dokar da ke kan hukumar ya ba su damar karɓar haraji, hana fasa ƙwauri da tabbatar da kare iyakokin ƙasar.
Sai dai akwai wasu rahotanni da ke nuni da cewar jami'an na wuce gona da iri, musamman a iyakokin Najeriya. Ya sanar da majalisar kan cewar akwai wani rahoto da wata jarida ta wallafa a ranar 18 ga watan Nuwamba da ya gabata. Aka gano yadda ake shigo da kayayyaki da suka hada da shinkafa, motoci da sauran kayayyaki a iyakar Badagry a gaban jami'an hukumar. Haka zalika akwai faifan bidiyo da aka wallafa wanda aka hango jami'an na kallo ana shigar da kayan. Sannan akwai labaran da suka fita wanda aka zargi jami'an hukumar hana fasakorin da cin zarafin mutane, musamman akan iyakokin Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
Bayan aikin farfado da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas.
A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 8:44 a agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sauke sakataren gwamnati da wasu kwamishinoninsa. A wata sanarwa da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu, gwamnan ya soke ofishin ma'aikatan fadar gwamnatin jihar, sannan ya sauke kwamishinoni biyar tare da sauyawa wasu wurin aiki. Daga cikin waɗanda aka sauke akwai sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Abdullahi Babba Bichi da kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Dantiye, sai kwamishinan raya karkara Abbas Sani Abbas da kwamishinan kuɗi da kwamishiniyar yawon buɗe ido, sai kwamishinan ayyuka na musamman. Gwamnan ya sauya wa wasu wurin aiki, daga ciki akwai mataimakin sa Kwamar Aminu Abdulsalam daga kwamishinan ƙananan hukumomi zuwa ma'aikatar ilimin manyan makarantu, sai kwamishinan kimiyya da fasaha zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi, sannan akwai kwamishinan manyan makarantu zuwa ma'aikatar fasaha, sai kwamishinan jin ƙai da aka sauyawa zuwa wurin aiki zuwa ma'aikatar mata. Sauran sun haɗa da kwamishinan muhalli zuwa ma'aikatar ayyuka na musamman, sai kwamishinan ayyuka zuwa ma'aikatar sufuri, sannan kwamishinan ilimi da aka sauya wurin aiki zuwa ma'aikatar albarkatun ruwa. Sannan akwai kwamishinan albarkatun ruwa da aka sauya wurin aiki zuwa ma'aikatar ilimi, sai kwamishinar mata zuwa ma'aikatar yawon buɗe ido, sai kwamishinan sufuri da aka sauya wurin aiki zuwa ma'aikatar kula da ayyuka. Haka zalika gwamnan ya sake tabbatar da wasu muƙamansu, wato daga ciki akwai kwamishinan matasa da wasanni, kwamishinan tsaro, sai kwamishinan harkokin addinai da kwamishinan ma'adanai. Gwamnan ya kuma soke ofishin shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jihar. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano Karota ta kama wasu mutane waɗanda take zargi da farwa jami'anta yayin da suke aiki. Mai magana da yawun hukumar Malam Nabulsi Abubakar Kofar Na'isa shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce tuni aka kai jami'an nasu zuwa asibitin ƙwararru na Murtala domin samun kulawa daga likitoci. Hukumar ta ce jami'an nata na tsaka da gudanar da aikinsu wasu ɓata gari suka far musu da sara a daidai titin Ibrahim Taiwo, titin da ke kaiwa ga unguwar Ƙofar Mata a Kano. Hukumar ta miƙa jami'an, wato hukumar ta ce jami'an nata na tsaka da aiki ɓata garin suka far musu. Sannan ta miƙa godiyarta ga jami'ai, wato ga jama'a, musamman waɗanda suka kai wa jami'an ɗauki cikin gaggawa. Haka kuma hukumar ta miƙa godiyarta ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano bisa ƙoƙarin da suka yi bayan samun labarin faruwar lamarin.
Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano. Hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin Injiniya Faisal Mahmud Kabir ta yi Allah wadai dangane da waɗansu ɓata gari da aka samu sun farwa jami'anmu na Karota wanda suke tsaka da gudanar da aiki. Yanzu haka jami'an namu wasu daga cikinsu suna kwance a asibiti domin ceton rayuwarsu. Mai girma shugaban hukumar Karota ya yi amfani da wannan dama ya gode wa al'ummar jihar Kano waɗanda suka kai wa jami'an mu ɗauki lokacin da wannan lamari ya faru. Haka kuma ya miƙa godiyarsa dangane da ga rundunar 'yan sanda jihar Kano dangane da ƙoƙarin da suka nuna. Kuma alhamdulillahi, jim kaɗan da faruwar lamarin Jami'an Karota sun samu nasarar cafke waɗanda ake zargi, an miƙa su hannun 'yan sanda domin a ƙara faɗaɗa bincike. Haka zalika, a makon da muka yi ban kwana da shi, ita ma hukumar ta samu wato ɗaya daga cikin jami'anta waɗanda wasu suka far masa, wanda har ta kai ga ya rasa ransa. Dole.
Kakakin ya ce ko a makon da ya gabata akwai jami'in su guda wanda wasu ɓata gari suka far masa, lamarin da ya kai ga ya rasa ransa. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce 'yan ta'adda 129,417 ne suka ajiye makamansu tare da miƙa wuya. Babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ne ya bayyana haka yayin wani taro kan tsaro da aka yi a Doha a Qatar. Taron da ya mayar da hankali ne kan ci gaba da samar da zaman lafiya da tsaro. A jawabin babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya ce daga cikin waɗanda suka miƙa wuya akwai maza 30,426, sai mata 36,774, sannan yara ƙanana guda 62,265. Ya ce nasarar da aka samu an yi ne bisa aiki da dabaru da kuma haɗin kai da al'umma. Ya ce mutanen da suka miƙa wuyan sun miƙa ne a tsakanin 10 ga watan Yuli zuwa 9 ga watan Disamba na shekarar da muke ciki. Wato tsakanin watanni 5 kenan a cikin wannan shekara. Janar Musa ya ce za su ci gaba da bin hanyoyi da dabaru domin ci gaba da samun nasara a ɓangaren.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
A yanzu haka ƙarfe 8:51 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.